Zama mun yi waya da wani Babarbare.
Tofa.
Ya kira ni a waya yana cika baki yana cewa sun yi maganin Ganduje. Sai na ce da shi, da me kuka yi maganin Ganduje? Ice da addu'a. Au na ce kuna iya addu'a ku yi maganin mutum? Ice ƙwarai kuwa. Na ce to amma me yasa kuka bar matasan garin ku ɗa ya bi uwa ya yanka ta, ɗa ya kama uba ya kashe shi a matsayin kafiri? Kuma ya ce kafiri ya kashe. Kuna kallon wannan masifa yanzu duk Najeriya, duk Afirka ba inda ya kai Maiduguri masifa mara kyan gani. Gashi duk kuɗin gwamnatin tarayya a Maiduguri yake karewa wajen tsaro. Duk kuna da wannan addu'a kuka bar mu muke wahala. Sai ya kashe wayarsa.
A'a.
Wani ma da ya bugo nake makarin bayani. Kana ji, Kabiru?
Alhaji Garba, bai kamata a gaya mai haka ba.
To me ya kamata? Shi ya kamata ya gaya min addu'a suka yi aka cire Ganduje? Shi idan iyayensa suna da daraja, ni na ba su da daraja?
Kana tsammanin to na faɗa ne maimakon ya maka jaje?
Maimakon ya min jaje, ɗazu ma a yau ɗin ma wani ya kuma kira, ai Garba, ai da ɗaya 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 du, ai mun yi maganin Tinubu ma in ya taɓa kashin. Na ce au, na ce to ai kaga ɗazu ma wani ɗan uwanka ya kira ni ya ce kuna maganin komai. Eh, amma duk Najeriya ba inda masifa take da yawa irin garin ku. To santa kuke yi kuka batta, ba za ku yi irin abin da kuke yi a cire mutum ba, su wannan masifar ta kauce? Ai dan an taba kashin ne. Nace to ai yanzu ma aka taba kashin. Nace idan da gaske ne kashin zai koma ba makarkashiya ake mar ba. Ina baka wannan amsa ne fa saboda wancan jarida da ta buga wannan labari.
Da wannan labari da ka gani.
Da wannan labari da na gani. Nace to wanda makarkashiya ai yanzu aka yi wa kashin makarkashiya, domin ba za a ɗau shugaban jam'iyya a bahi a Maiduguri kuma a ɗau mataimakin shugaban ƙasa a bai Maiduguri ba. Na ce ai kun ga munna kuke yi, kun yi kisan kai kuma ku kuka mutu.
A'a.
Eh, sai ya ce to Garba a huta lafiya. Na ce to na gode dan Borno. Ina so in gaya mutane ba ma kai kaɗai ba da masu sauraro. Munnan mutuwa fa munnan banza ce. Duk wanda kake dariya ya mutu, kai ma fa za ka mutu.
Gaskiya ne.
Bare shi Ganduje fa da kansa ya aje mukamin nan. Ni na rasa abin da yasa aka ɗauki mukamin nan na Ganduje ya cika duniya ake tarihi kamar tamfar ya kashe kowa.
Wai ta Bature ya ce if you can't stay in the heat, get out of the kitchen, ma'ana wai ɗakin ne mai zafi ba AC, kware ya gudu ya tsere ko?
Wato irin abin nan ne da bunsuru da kaji. Kafin iyaye sukan ba mu labari, ai shi bunsuru ne kullum aka zuba mar dusa yayi ta faɗa da kaji suna cinye mar dusa, kana ji?
Ina jin ka, Alhaji Garba.
Aka ɗauko wuƙa aka take su a gaban su aka yanka, yi ta murna. Yace ko ba komai na ci dusa na zalla.
A'a.
Bai gama murna ba sai aka ce to sai za a yanka da ko aka ce a bari sai gobe.
To fa.
Sai saka kuka ya ce a murna banza nake, da ma ni aka fara yankawa. To wannan isan Allah baya faɗar wannan abubuwan da kowa yake faɗa. In masifa ta zo kan mutum addu'a za kai, kai ne Allah, ina ruwanka?
Garba Kore ya ce wanda ke dariya da wuri yana iya kukan dare. Ya ƙara da cewa yayin da garuruwa ke cike da gulmace-gulmace da ƙarairai sun ɗora danƙo a dariya suna ta harbin hanjin baki da kalaman da ba su da tushe, suna ɗaukar saukar Ganduje a matsayin faɗuwar itace da za su yi kundatsa. Sun manta cewa ba kowane itace bane idan ya faɗi ake iya turmi da shi. Ko da yake dai Garba Kore ya fara da batun matsayin da shugaba Tinubu ya bayar a Kano.
To Kabiru, mai girma shugaban ƙasa ya kuma aikin nasa na goma ta arziki. Yanzu dai kaga manya-manyan yaran Buhari da suna korafi ko wasu daga ciki.
Gaskiya ne.
To yanzu dai gashi nan an duba babban yaron Buhari na kusa da shi na gaba-gaba, an ba shi dama akan ɓangaren na rage raɗaɗi akan kuɗin tallafin man fetur ko?
Kana nufin Barista Ismail Ahmed kenan.
Barista Ismail Ahmed ya samu dama, yanzu an naɗa shi wannan babban mukami mai albarka.
A matsayin shugaban PCNGI domin rage 'yan ƙasa raɗaɗin cire tallafin man fetur a Najeriya.
To muna gode a Tinubu da irin wannan ƙauna da yake gwada mana mu 'yan arewa.
Na ce da gaske kuka yi mukamin kenan.
Kuma me dai an mun riga mun yi mukamin ko?
Kun tsorata, kun ji labarin cewa akwai mutanen Buhari da basu gamsu da yadda kuke tafiya ba, za su dare su tsere.
To ai ko aljanna ta mai tsoro ce, wanda ba tsoro ba zai shiga aljanna ba.
Eh?
Haka yake, Kabiru.
Na baba, na baba, ɗan gidan baba.
Haka yake, Kabiru, har gobe.
Fadar shugaban ƙasar Najeriya ta ƙaryata tsige sakataren gwamnatin tarayya George Akume. Ka san an waye gari tun bayan baba ya murabus ake cewa ma watakila wannan mukami za a bashi, aka ta maganganu dai.
To ai masu zato ne da fata ko?
Zaton zunubi ko da ya kasance gaskiya.
To irin wannan al'amari haka za ka yi ta jinsa a Najeriya yana kaɗawa ai.
Ka ji shugaban ƙasa yana gefe ana yi masa aiki.
Eh, to dan adam kenan, mai kallon kafa daban, mai kallon bal daban.
Ka san an ce jita jita zancen banza.
Eh, karambanin mai kallon ƙwallo kenan.
Ka ɗauke ta, ka ɗauki ƙarya ka bata ka bar labari mai romo. Wataƙila fa da labarin a ƙasa ƙulle ƙulle kuke sai daga baya za ta fasu.
Kabiru, Allah ya kai mu.
Yawaitar buga kuɗi a Najeriya lokacin gwamnatin Buhari shine ya kashe darajar naira, in ji Oshiomhole.
Gaskiya ne, kowa ya zargi haka daman.
Kana nufin canjin kuɗin da aka yi a wancan lokaci kenan.
Domin abubuwan da aka yi a wannan lokaci abubuwa ne na lalata kuɗin Najeriya da rage musu daraja. Kuma ko a can baya a tarihi ai kunne ya ji, baki ya gani, ya ido ya gani cewa kuɗin mu da muna ɓadda su a ƙasashen waje ta ko ina, amma tun da aka yi wancan canjin na baya to mutanen ƙasashen waje suka rabu da kuɗin Najeriya saboda kar a zo ana cikin canji a je a canza maka kuɗi.
Ba ka zamanin wani salo ne kawai na rufe gaza haku?
To wannan kuma wani al'amari ne da ya riga ya wuce ai, Kabiru, mu ɗora gaba.
Naira ba daraja ana ɗora gwamnati.
Shugaba Buhari.
To koma dai me, a ya riga ya fice, mu ɗora gaba muke kallo, mu ba ta wuce, Allah ya kiyaye gaba.
Murabus ɗin Ganduje a matsayin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Wata maƙarƙashiya ce ta sauya Kashin Shatima matsayin mataimakin shugaban ƙasa, kamar yadda jaridar Premium Times ta rawaito.
To ai kaga ɗazu ma mun yi waya da wani Babarbare.
Ofa.
Ya kira ni a waya yana cika baki yana cewa sun yi maganin Ganduje. Sai na ce da shi, da me kuka yi maganin Ganduje? Ice da addu'a. A na ce kuna iya addu'a ku yi maganin mutum? Ice ƙwarai kuwa. Na ce to amma me yasa kuka bar matasan garin ku ɗa ya bi uwa ya yanka ta, ɗa ya kama uba ya kashe shi a matsayin kafiri? Kuma ya ce kafiri ya kashe. Kuna kallon wannan masifa yanzu duk Najeriya, duk Afirka ba inda ya kai Maiduguri masifa mara kyan gani. Gashi duk kuɗin gwamnatin tarayya a Maiduguri yake karewa wajen tsaro. Duk kuna da wannan addu'a kuka bar mu muke wahala. Sai ya kashe wayarsa.
A'a.
Wani ma da ya bugo nake makarin bayani. Kana ji, Kabiru?
Alhaji Garba, bai kamata a gaya mai haka ba.
To me ya kamata? Shi ya kamata ya gaya min addu'a suka yi aka cire Ganduje? Shi idan iyayensa suna da daraja, ni na ba su da daraja?
Kana tsammanin tonon faɗa ne maimakon ya maka jaje?
Maimakon ya min jaje, ɗazu ma a yau ɗin ma wani ya kuma kira, ai Garba, ai da ɗaya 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 du ai mun yi maganin Tinubu ma in ya taɓa kashin. Na ce au, na ce to ai kaga ɗazu ma wani ɗan uwanka ya kira ni ya ce kuna maganin komai. Eh, amma duk Najeriya ba inda masifa take da yawa irin garin ku. To santa kuke yi kuka batta, ba za ku yi irin abin da kuke yi a cire mutum ba, su wannan masifar ta kauce?
Ni dai bana fata a cire Alan Guburo.
Da aka ji, Kabiru, ai ma ba fata nake ba, ai dan an taba kashin ne nace to ai yanzu ma aka taba kashin. Nace idan da gaske ne kashin zai koma, ba makarkashiya ake mar ba. Ina baka wannan amsa ne ba saboda wancan jarida da ta buga wannan labari.
Da wannan labari da ka gani.
Da wannan labari da na gani. Na ce to wanda makarkashiya a yanzu aka yi wa kashin makarkashiya, domin ba za a ɗau shugaban jam'iyya a bahi a Maiduguri kuma a ɗau mataimakin shugaban ƙasa a bai Maiduguri ba. Na ce ai kun ga munna kuke yi, kun yi kisan kai kuma ku kuka mutu.
A'a.
Eh, sai ya ce to Garba, huta lafiya. Na ce to na gode, dan Borno.
Alhaji Garba.
Da nake kallo, ina so in gaya mutane, ba ma kai kaɗai ba da masu sauraro. Munnan mutuwa fa munnan banza ce. Duk wanda kake dariya ya mutu, kai ma fa za ka mutu.
Gaskiya ne.
Bare shi Ganduje fa da kansa ya aje mukamin nan. Ni na rasa abin da yasa aka ɗauki mukamin nan na Ganduje ya cika duniya ake tarihi kamar tamfar ya kashe kowa.
Wai ta Bature ya ce, "If you can't stay in the heat, get out of the kitchen." Ma'ana wai ɗakin ne mai zafi ba AC, kware ya gudu ya tsere ko?
To ai gudu yayi shi ya huta. Shi shugaban ƙasar shi ma da ya gaji da rikon ƙasar nan, ban yi misali ba jiya da kai. Na ce shi ma da kansa ya ce ya ajiye shugabancin ƙasashen Afirka nan, ko ba ajiyewa yi ba? Eh, to bai fi na Ganduje girma ba? Wai ni mutane wallahi Kabiru, wato irin abin nan ne da bunsuru da kaji.
Ya labarin bunsuru da kaji, Alhaji Garba?
Kafin iyaye sukan ba mu labari, ai shi bunsuru ne kullum aka zuba mar dusa yayi ta faɗa da kaji suna cinye mar dusa, kana ji?
Ina jin ka, Alhaji Garba.
To aka ɗauko wuƙa aka take su a gaban su aka yanka, yi ta murna. Yace ko ba komai na ci dusa na zalla.
A'a.
Bai gama murna ba sai aka ce to sai za a yanka da ko aka ce a bari sai gobe.
To fa.
Sai saka kuka ya ce a murna banza nake, da ma ni aka fara yankawa. To wannan isan Allah baya faɗar wannan abubuwan da kowa yake faɗa. In masifa ta zo kan mutum, addu'a za kai, kai ne Allah, ina ruwanka? Kabiru.
Da kake murabus na Baba Ganduje?
Eh.
An ce a tambayi Alhaji Garba Kore shi ma yaushe zai yi murabus, dan da babansa Ganduje shi ma ya yi murabus.
To ni ne aka ban da zan yi murabus? Me aka bani? Ga ya masu tambayar su faɗi mukamin yanzu sauke. Ni mukami na ai Allah ne ya naɗa ni na yi zance ko?
Gaskiya ne.
Inda wanda zai sauke ni gobe ya sauke ni.
A babu shi, ba a haife shi ba.
Kaga Kabiru, mutane karambanin banza, kar ka dinga biya mutane, kar ka zama karambani, kaji Kabiru?
To Alhaji Garba, ina godiya da wannan huɗuba.
Bari in baka wani misali Kabiru, Allah ya fi uwa ka san ka, ya fi uban ka san ka.
Gaskiya ne.
Allah ya fi uwa ta so na, ya fi uba na so na. Allah ya fi kowa son ka, dan Allah yana son kafiri yana son musulmi.
Gaskiya ne.
Allah shi ya raya Fir'auna, ko ba shi ba ne?
Haka yake.
Ya kuma yi Annabi Musa. To soyayyar Allah ce gaskiya, shi kadai yake son saboda gaskiya. Amma in za ka yi soyayya, ka so Annabi Muhammadu ka huta gaba ɗaya.
Shi kenan, magana ta ƙare, Alhaji Garba.
Ko wata soyayya, soyayyar manzon Allah ita ce ta tsira, soyayyar Allah ko ne wa kowa.
Dogaro da Allah jarin Allah maimaita.
To Kabiru, wai menene Ganduje ba zai me da Allah ya ga dama faran da Ganduje ya sauka suturarsa za a yi. Yana kan kujera za a ce Allah ji kan Ganduje. Waye ne zai zauna, waye zai? Dan Allah mutane su ji tsoron Allah. Menene Ganduje ne kadai taba wannan mukami na Ganduje? Anya Ganduje ba aljanna za ba? Ka san yawan hasada ai bala'i ne ko?
A sosai ma, Alhaji Garba.
Ban ga me yawan mahasadan Ganduje a wannan siyasa da muke yi ba. Wai dan hauka da bera da kyanwa wai sai a tafi kai gara. In ban da sha ya bera, kai ka wuce gaban kyanwa ka raka ta kai gara.
Ina.
Bayan tanadin ka take kullum, Allah yana tanadin bawa kullum, mutuwa tana tanadin mu, mu ko muna tanadin duniya.
Wato dai ba za ka yi murabus ba.
Allah ka raba mu da sakarci. To ni mai kaban ma da zan yi murabus? To sai na shiru. To ai kan a bashi nake magana. Sai a duba inda na somo. Ai komai yana da asali ko, Kabiru?
A nan kuma cewa aka ku rubuta ku aji, tunanin muddin inda yana raye a Najeriya sai ya sake cin zaɓe, in ji Khadija Santuraki.
Ai kan Khadija ta faɗa, ni ma na faɗa mata.
Kaji wata ya ƙasa ita ma ta karɓi tsari ta shiga cikin eh.
Kaga, ka daina wannan magana, Kabiru, duk mai hankali ya san ranar mutuwa. In dai Tinubu bai mutu ba, sai ya koma mulkin Najeriya. Ba wani abu sabo, Allah kuma yana iya sauke Tinubu domin shi ya ɗora Tinubu.
Kana fa iya shuka ka tewabi te kwafi bata fito ba.
Kabiru, in maka tambaya?
In dai na sani zan ba da ansa.
Ai ka sani, dole zaka ban amsa. Kafin Buhari ya ci zaɓe, duk talakan Najeriya da masu kuɗin Najeriya cewa muke sai Buhari. Mace ma ta yadda zananta akan Buhari ko? Mun zo yanzu an zaɓi Buhari, shekara 8 ya gama ya tafi, masu neman magani ba samu maganin ba har yanzu. Allah kuma da aka zo zaɓen Tinubu, Allah muka roƙa. Ai mutanen Najeriya mu kashi uku ne, ko ba na faɗa ba na kuma faɗa.
Haka ne, Alhaji Garba.
Da mu masu ra'ayin Tinubu, da masu ra'ayin Tinubu ya faɗi, da 'yan ba ruwanka masu cewa Allah ka zaɓa mana, ko ba mu uku ba ne?
Haka yake.
To 'yan Allah ka zaɓa mana nan su Allah yake karɓa addu'ar su. Kuma su suka yi addu'a Allah ya ba mu Tinubu, kuma su za su kuma addu'a Tinubu ya koma. Ai cewa muka yi Allah ya zaɓa mana, Garba Kore ne ya kawo Tinubu.
Ai wani ne daga ciki ya turo sako ya ce Santurakin nan da alama ta shiga cikin tsari. Yan arewa ba sa tare da wannan tsari.
Kar Allah ya sa ma ta shiga tsari, ta faɗa abin da ta sani na gaskiya, ko me za a faɗa a faɗa. Saboda zargi sai ka daina sallah dan kar a zarge ka kana son aljanna.
In mai so na ya biyayya ga Wike domin yi sulhu, kuma kun san irin taimakon da ya mun, in ji gwamna Fubara yake gaya mutanensa.
Wannan sulhun da aka yi da Wike da gwamnansa ba ƙaramar sutura ce a Najeriya ba. Kuma in Allah da APC ya ta amfani wannan sulhun. Kuma muna roƙon Allah, duk inda matsala take a Najeriya tsakanin mutum da mutum a kowace jiha, Allah ka sulhunta, Allah ka sulhunta, Allah ka sulhunta. Mu abin da muke nema.
Ai da ma an ce duk gobara da ta kama, inda kun kai ruwa kun kai mata ɗauki, buƙatar ku ce a cikin wutas.
To ai mu yan kwana-kwana ne masu garanti, kuma muna da dama mu ɗauki ruwan kashe gobara mu kashe gobara, mu samu ladan Allah, kuma duniya ta zauna lafiya. Menene abin zafi? Abin kunya ne, Kabiru?
Na'am.
Sulhun da ya faru a jihar Rivers tsakanin Wike da gwamnansa, Allah ka tabbatar da shi a jihar Kano.
Tsakanin wa da wa?
Ko da waye ma. Kai me yasa ne kake mun bil sansala, kake so ya kaji komai na ce kaza, na ce kaza?
To ai dai na san sulhu a Kano yana da wahala.
Su dai ka san dai dan ba ƙarami ko?
Amma dai eh.
Eh din haka ne.
Shi babban dai in dan ta shine sai a zauna lafiya, amma ka san ƙaramin ai halinsa.
Ka san cewa gawa ba ta kai kanta, kuma ba a rama bikin kai gawa. Duk wanda aka kai shi ba zai rama ba. Ko To saboda wani sai a ce a daina kai kowa tunda ba mai ramawa?
Gaskiya ba a rama bikin gawa. To an ce ai shi bai da kowa ba, sai dai a bi shi.
Kaga lokacin da duniya ta yi maka daɗi sai ka yi tsalle ka harba kafarka. Idan ta rikice maka sai ka koma zikiri, ba laifi ba ne.
Kai na baba.
Ai gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah, kuma dadewa tana ƙara imani. Ba mai infiraji ya ce rayuwa babban rabo ce gun masabi dan ya tuba. Ai in ka daɗe ka yi nasara. Duk duniyan nan da kake ji da gani ba wanda ba zai bari ko dan dole ba. Ai akwai lokaci jiya.
Ko dubi girma annabawa an kira su zuwa kushewa.
To sun tafi ba su zaka ta.
Me ya fi kyau ka zaɓa an ba farari da nafila ba?
In ba farari da lafula ba to.
Ka mace tsutsa ta sharɓa. Alhaji Garba na baba.
To ko yau ka makance kana da sana'a. Wani ai kaga sai ya makance ma zai ce a koya masa. Eh, wani kalma biyu zai riƙe ta zaga kasuwa. Allah
To da me za a rufe, Alhaji Garba?
Muna roƙon Allah, mutanen Najeriya ku roƙi Allah. Allah ka zauna mana da ƙasar mu lafiya. Tun Kuma kowane yake cewa zai iya, ƙarya yake yi.
Amin dai.
Allah ka daidaita mana ƙasar mu. Allah ka haɗa kan al'ummar Najeriya, masu laifinmu na Najeriya Allah ka shirya mana da su. Ƙasar mu Allah ka gyara mana ita. Albarkacin Annabi Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi.